Bismillah Allah ‘yan uwa, ya rahiman zame mini garkuwa. Tsira da salatin annaba annaba haske buɗin rayuwa. Alihi da sahabu da ‘yan uwa su ne jigon ma a rayuwa. Masarautar Dala nake faɗi ita ce jigon ma a rayuwa.
Jama'a Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na Juyin Duniya. Shirin da ya saba zuwa muku daga gidan rediyon Dala FM muryar zamani, a yi sauraro lafiya.
Saratu,
Na'am ya Kumbo.
Wai kwa kin ji kishin kishin ɗin da na ji?
Na me fa?
Sarauta dai ta da hannunmu.
Ban gane ba ya Kumbo, kamar ya ta dawo hannunmu.
Ai ji ne ana raɗe raɗin wai mai unguwa za a bawa sarauta.
Wane?
Mai unguwa.
Ya Kumba, mai unguwa kuma.
Mai unguwa, kin ga sarauta ta da hannunmu.
Kai, ƙarya ne wallahi.
Maganin Ke me sa baki da wayo ne?
Wani irin abu na kuma A'a, tsaya.
Maimakon ki yi
kai aya. Ya Kumbo, wani irin abu na kuma ganin a kuɓe ku da ta zo hannun mai unguwa hannunmu ta zo.
Hannunmu ta zo mana.
A'a,
Abin da muka daɗe muna fafutukan nema.
Wallahi ƙarya ne wannan, ba zai yi ba. Ai wannan ma zancen banza ne, zancen wabi. Me yasa ake mana haka? A ya za a dinga mana irin wannan? Wannan ai wulaƙanci ne.
In Saratu, ni matsala ta da ke ko har yanzu ba ki hankali ba.
ma tukuna kun ba ina ji wannan zancen.
A gari na jiyo.
A gari.
A gari na jiyo.
Magana ce ma mara tushe bare makama da Allah duk annabi kake kuma zancen.
Magana magana ce mara tushe, zaki ji ta.
za a ki jiyo maka
Zaki ji ta kwanan nan, magana nan ta faso.
Wannan magana kawai baƙin ciki ake. Kin san 'yan baƙin ciki sun yi yawa.
Maganan nan a inda na ji ta ko na tabbata ba a bakin da zai min ƙarya na ji ta ba. Saboda haka ki kwantar da hankalinki, kina zaune zaki ji magana.
Ya Kumba, duk jama'ar ki fa zuwa suke suna gaya miki ƙarya da gaskiya. Ba garin haka bane?
Kina ƙunshi a cikin gida, ya ina zaki ji magana?
Ya Kumba, ba garin haka bane? Ina tsaman zamana da mijina aka zo aka gaya miki, aka miki raɗe raɗe, aka ce wai an bani holama.
Ni fa na bar wannan magana.
Duk ire-iren maganganun kenan.
A bar fa wannan magana.
Wata magana? Ai magana na nan.
Ta holama.
Wallahi
A bar wannan. Ke yanzu ni fa sabga arziki fa nake yi, a ci arziki a ba arziki a mazaunin
A'a, to ya Kumba, ni ta tsiya nake yi?
To kin san yanzu ni abin da za a yi?
Sai kin faɗa ya Kumba, me za a yi? Akwai wata hanya da zaki bi ne ta mu samu sauƙin wannan al'amari? Ni wannan jaraba ta ishe ni wallahi.
Ni yanzu zan tattara inawa inawa sai gidan sarki mai unguwa zan je in nema, in tattara inawa inawa in koma gidan sarki.
Ya Kumba, tsaya, wai maganan nan kina so ki ce min da gaske ne ko
To ba ana nuna miki gabas kina rintsa ido ba? Gaske ne fa maganan nan fa ta sarautar da aka ba mai unguwa.
Ah, to ya Kumba, in dai ko haka ne ni ma ai ban ga gurin zama ba. Dama in gaya miki ni ɗin nan da kika gani ciro ma fa dama hankalin nan gashi gashi nan ne gashi gashi. Ni fa ba na yi fa. In gaya miki mai unguwa.
Ba kya me?
Ni da mai unguwa ai yanzu muka kulla.
Tsaya, Ba na kan wannan.
Soyayya ba? Ba ta san me ya Kumbo?
Ni mun riga mun daidaita kanmu da mai unguwa.
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu ya Kumba, ko yaƙin haukace ne?
Ba wani hauka.
Manemin 'yar taki kika kulla da shi, inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Ya
Wannan abu fa ba haramun bane. Addini ya yadda idan kana soyayya da ya kaga uwa ta zo gilmawa, idan ta maka ka canja ka koma gurin uwa.
Au dama ce wadda kike kin riƙe amana kira amana duk a baki ne, ashe za ki iya cin mutunci, za ki iya tozarta ni, za ki iya cin amana ta.
Yaya ne ban yi da ke ba? Ba ban yi da ke ba.
Inna lillahi wa
Ki karata da taɓaɓɓen ba? Kin ce ke sai taɓaɓɓe.
Wannan wace
Abin da nake haska miki kin ki ki gano shi.
Gaskiya wannan mata billahi lazi sai na ɗau mataki akan ta, kaji masifa. Wayo Allah na shige su.
Kina ji da shi kin gani nayi gaba.
Wallahi ba isa ba, wallahi tallahi ba isa ba.
Gidan Fulani ya Kumbo nayi gaba.
Wallahi tallahi ko da yake ma kuka bai kama ni ba. Wannan wulakanci ne, barin tafi wallahi tallahi gurin ranka ya daɗe. Shi dama duk masifar da ake ciki kenan bai sanar da ni ba. Tabdijan shi wannan ai shine ba tsuntsu ba tarko ba dan ba can, to wallahi ba zai yiwu ba. Daga shi din hayya kun ban sai na musu rashin mutunci. Ita na san ta inda zan bullo mata, shi kuma wallahi tallahi sai ya rubuta wulaman nan ba na yi, wallahi ba na yi.
Dan Agundi, yanzu har ta kai in ta tura a kira mun kai Dan Agundi, kana kin zuwa Dan Agundi. Ka san alkhairin da yake bibiyar ka, wannan alkhairin da yasa na kira ka yafi na banaran da silallar da na baka a baya.
Kai ɗayan biyu ne.
Ɗayan biyu?
A Ko dai ɗan ka maƙe ka aiko ɗan saƙon bai zo ba, ko kuma daga ni ne waɗancan kuɗa waɗancan sulallan ba su ƙare ba. Yo, ka san ni fa in ba ƙarewa ya suka yi ba bana sake fita nema saboda irin harkar tamu da muke da kai mai haɗari ce.
Ba wannan ba.
In Allah ya tsallakar da ni a karo na farko, wane tabbas nake da shi in koma a karo na biyu?
To wannan tafi waccan. Na kunnu Haɗari da maiko.
Haɗari ko maiƙo?
Na kunnu wuta ɗan abu.
Haɗarin akan ka, maiƙon a gurina.
Bari ka ji in gama in
A ai kai za ka iya ɗauka.
To shi kenan ɗan agundi.
Eh, amma ni ban da maiƙon.
Ta kai ina faɗa ina faɗa kana faɗa ɗan agundi.
Magana kuɗi kake.
Zan canza ka in kawo wani in haka za ka muɗu agundi.
Ina magana sulalla kake karanta, ina sauraron ka.
Ɗan agundi, na kunnu wuta. Kuma wutar da na kunnu kanka ba zai iya baka ita ba, wanda kai yanzu ma in na gaya mata sai kai mamaki.
Akwai ruwan kashe ta.
To, ɗan agundi, na canza wanda zai zama sarki, bagwarawa ne za su yi sarautar birnin Dala.
Eh?
Su sai makwa.
Kai ka karanta wannan abin ka tsara kai da kanka kuma?
Kana To mun zauna da wakilin resident kuma na karanta masa yanzu maganar da nake ma.
Ta ina, ta yaya?
An buga hatimi akan holama mai sunan Nasiru mai unguwa na Bagwarawa. Holama ɗan maja kuma na yaga ta, na cinye ta, zaka tana cikin ciki na, na haɗiye ta. Kamar yadda na haɗiye wannan holama a cikin ciki na, to haka nake so idan muka yi aiki da kai magana ta zauna a cikin ka. In ta fita dan abun da na fi ka sanin jama'a a birnin Dala, kai za ka shiga kai kaɗai kai ta tumbul tumbul ɗinka, ƙarshe ka shiga halin da za ka shiga.
Wai, babbar magana.
Abin da nake so Wannan gashi
Ya tukunna wannan zancen naka yana zuwa yana dawowa kwakwalwata. Daga mai unguwa, ba batun dagaci, ba batun hakimi, ba batun ɗan majalisar sarki, kai tsaye sai sarki. Wannan wani irin zamani ne Allah ya kawo mu mura take kama kwaɗo.
Ɗan agundi, a cikin hatsabibanci na baka san komai ba ɗan agundi. Duk abin da nake ko aka ce ma na yi, kar ka sake kai mamaki akai. Kai ko sarkin birnin da aka ce ma na kashe, kar ka sake ka ce za ka yi mamaki ko ka bibi ba a san taya aka yi ne.
To wa ya sani dama ko marigayen kuna da hannu a ciki? Ni ai ganin idonka ba zai sa an fasa yin zargi ba.
Ba wannan ɗan agundi.
Taɓija. Wai Nasir sarki.
Kana mamaki ne? Lamarin Allah kenan.
Mai unguwar Bagwarawa. To yana zaune a shahararren guri, yana gida yana huta yana bacci, har da munshari ya zo ya zama sarki. Ayo, ni ma zan zama sarkin kenan.
Ɗan agundi, kar ka ji komai.
Ni ma zan zama sarkin kenan.
Kar ka ji komai, kai ma zan sa a ma sarauta yanzu
Yo, sarautar ta birnin Dala duk ba mu gaje ta ba.
Ai na san ka gada, kai ko baka gada wa ɗan agundi dan ma yanzu baka da nake ma Nasiru mai unguwa.
To kakan kakana na ƙanƙalin na kulata mai ganin baƙin man dutse. Da shi aka kafa tarihin masarautar nan ta birnin lokacin da ɗan bante suke yawo kafin ma Allah ya kawo jaddadi a yi jihadi, mu je na ɗaura ganye muna a jikinmu muna sutura da shi.
Ɗan agundi, duk abin da ka ga nayi shiri ne kan shiri nake yin sa.
Ni ma zan zama sarkin kenan.
Ba wai zaka zama sarki ba, in ka zama sarki ɗan agundi zan kyabatar da kai. Duk abin da ne ka kalli ni. Shi ma mai unguwar Mai unguwar yanzu haka bai ma san ya zama sarkin ba, ban ma gaya masa ba, amma ina so in haɗu da shi in gaya masa.
To ni ne waziri. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Tabbija. Ni fa jinjina maganan nan nake ina ƙara jinjinawa saboda Allah da Annabi. Haka kawai ya zama sarki, gaskiya gaskiya tun da dai ni ba zan zama sarkin nan ba. Ni ma ba na tare da kai a wannan karan. Ina adawa. Gaskiya zan gaya maka. Zuciyar nan ta da kake ganinta ta Allah da ma'aiki ce, amma kuma ko Allah da ma'aiki ya ce ka nemi haƙƙinka, ya za a yi muna ji muna gani mu ma muna da gadon sarautar nan, wani yana can daga gefe wai ya zo ya zama sarki. Babu wannan maganar, babu wannan maganar.
A ɗan agundi.
Ina tare da kai.
Duk san ka zama sarki baka kai ni ɗari mu ba, kuma ka san a matsayi da mukami na fika. Kar ka manta na faɗa ma a baya, in ka zama sarki zan iya kau da kai.
In bar duniyar?
Sosai ma kuwa, saboda Sosai ma kuwa, abin da nake a yanzu
In bar duniyar? In bar uwar gida da tsohon ciki ba za ta yiwu ba. Ni da nake ni kaɗai ban kai ga samun magaji ba. Na ga fa gawa, ai gawa take ko ka ce ba gawa bane ba wanzan fa ko?
Fatalwa, fatalwa kai. Yo aini aikin da kai wa wanzan ɗin nan shi nake jin tsoro saboda Allah da Annabi kar a kwata a kaina. Amma yanzu me ka zo da shi?
Lallai, tabɗi can. Don yi
Zancen zuciyan da shi za ka yi, ban da shi ba ka da wata makama, ranka ya daɗe.
Tuburancin da zan a garin nan ko.
Ranka ya daɗe. Waje ina mai magana ya mun shiru, kana ta faman kwafa, ka tsaya ka saurare ni, ana cikin tashin hankali da masifa.
Yi gididdiba mutane.
Ni fa wani raɗe raɗi na ji faranka ya daɗe. Na zo ma da magana mai muhimmanci, sai faman ƙananan maganganu kace ƙasa ƙasa. Ba ma mai jin me kake faɗa. Wannan wani irin bala'i ne, wai da wanne za mu ji ne? Nan ba daɗi, can ba daɗi. Mai unguwan nawa, mai unguwan nawa. Ya kumbo, wallahi tallahi ba zai yi ba. Ni faranka ya daɗe, kaga kawai ka rubuta. Allah kuwa gaskiya ni ba zan iya wannan masifa ba. Gara in je inda mai yake. Haka kawai in ga samu in ga rashi, a'a wallahi kai abin ka kai kadai, wallahi ba zai yiwu ba. Na gama da wancan fafutukar duk ban samu abin da nake so ba, sannan yanzu ga ta masifar ta barko min, kai gaba ɗaya al'amura sun ci kuikuye maka, ba wani abin jin daɗi. Ni kam ai mai unguwa ta ɗija, ka gani kam rubuta ka bani in sai ta hanya, gaskiya ba zan zauna ba, zama bai kama ni ba. Ina a ya kumba da mai unguwa, ai wallahi ba zai yiwu ba. Ƙaryarta ta sha ƙarya. A ranka ya daɗe, ni fa magana nake maka, kago ranka ya daɗe, ni Khalil ka gani kana ji na, ka saurare ni, wani irin so nake ka so kake in gama, ni zuwa ne ka rubuta min hola mata, ni fa na daina auren ba fa na yi, gidan sarki zan tattara ina riga ƴaƴanka can ka san yanda za ka yi da su. Ke mai gado zo nan, tafi ki nemo ɗan uwanki, kai ku zo ku zo ku zo ku zo ya san yanda zai da ku, ni ba na yi ba na yi ba na yi, haɗa min ina ina maza maza. A haka kawai, eh ba ni ba ni ba ni ba ni. Hanzarta da Allah, ba wani ani kaga ba ni tsari zaka min, hanzarta da Allah, jiran ka nake.
Ɗan shiru.
Ba zan yi ba, ba zan yi ba, ba shiru na zo ba, ba kuma neman sulhu na zo ba, in gaya maka yawunka ba zai kafe ba, zan dinga dora nawa kawai ka miƙo shine samun lafiya ka bani, ba zan haƙura ba.
Ya haƙuri, ya haƙuri, ya haƙuri, ya haƙuri.
Ba ni da Allah, ba ni ko ka rubuta ko baka rubuta ba, in na kai shaida ce ina nuna mai unguwa ya amince.
Dan zatin Allah ki haƙuri, a'a. Ya haƙuri, ya haƙuri, ya haƙuri, ya haƙuri, tsaya.
Aure dodar yau za a ɗaura shi ni da mai unguwa, Allah ya ƙara mai lafiya da nisan kwana, haka kawai.
Dan zatin Allah ki shiru, dan zatin Allah ki shiru.
A'a wallahi haƙiƙa. In yi shiru maka ne. Sulhu na zo nema da kai, kai ba mijina ba ne, babu aure fa tsakanin mu fa kaga.
Ai, so nake ki bari in faɗi abin da zan faɗa.
To, don haka ba zan sassauta maka murya ba, yanzu na fara maka rashin mutunci da tijara, ba ni hola mata in sai ta hanya. Haka kawai mai unguwa Allah ya ƙara lafiya da wadata.
To, dan zatin Allah to ki shiru, to ishiru, ki shiru marto.
Allah ya taimaki mai taimako mai unguwa. Wannan abin daɗi da daɗi yake.
To.
Allah buwa ya gagara misali, Allah mai fitar da macece a jikin rayayye. Kai na ji daɗin wannan al'amari. Mai unguwar sarki, alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah.
Rubuta, rubuta sakin da kike so.
Na'am, ina ji. Kamar ya rubuta, ni zan rubuta saki, ka taɓa jin inda mace ta saki kanta? Ba na son fa rainin wayo fa kaga.
Ki rubuta. A'a, wallahi, rubuta, rubuta, wallahi tallahi rubuta.
Wannan ai rainin wayo ne, ni zan saki kaina? Saɓin ai ko baka isa ba. Ai ko baka isa ba sai ka rubuta.
To Allah subhanahu wata'ala ya halatta saki amma ya ce baya so.
Mu za a zo ana wasu wa'azi. To, ni dai rubuta.
Ni ba zan rubuta ba, wallahi sai dai ki rubuta.
Sai ko ka rubuta. Sai ko ka ya za a yi na rubuta?
To ke sake ni,
Saɓin Ai ka san mace ba ta saki namiji. Dan na sallame ka na huta, na yarda ƙwallon mangwaro na huta da kuda.
tunda ke baki da hankali mahaukaciya ce ke, wadda baki san tarbiyya da hankali da mutunci ba.
Da tuni na kora ka. Eh na ji, ko me zaka ce ka faɗa.
Banda na girma da sai na dinga kudunduno miki a shari'a irin ta ƙananan yara mai tsada.
A yanzu makudun ta kake tashin hankali ne da baibaye ka baka da yadda zaka shi yasa baka iya ba. Ai ka san kaji mutum ma na kuɗin da ashar a cikin nutsuwa da kwanciyar hankali yake. Kai da kake cikin tashin hankali ina kai ina wani kuɗin da makudin kana neman Allah ka maka sauƙi da rangwame.
Masu hankali sun ce dama iyalinka sai kana da shi za su yi da kai, in baka da shi ba za su yi da kai ba.
Kai ka gama. Ni dai kai ka sani, kai ka je ka san masifin da ka har haɗa wa kanka har bala'i ya sauka a kanka, can ka kare kai kadai ka ji da matsalarka, ba za ka ɗora mun ba wallahi. Haka kawai na taso a babban gida cikin nishaɗi da jin daɗi da mu'amala mai kyau, ƴar sarauta, an zo ana neman a maida ni wata sabautacciya, to wallahi ba zai ba.
Mu ai kalanta muka yi.
Da mu ake kuma ka san mai unguwa ɗan cikin zuri'an mu ne, to don haka nan gani nan ɗauka, in ta inda aka hauta nan za a sauka. Sai ba zan ka gani ban guri in wuce.
Kina son mai unguwa? Kina son mai unguwa?
Ban sani ba, ina ruwanka, wannan ba hurumin ka ba ne.
A'a, ki ai tambaya nai.
Ba hurumin ka ba ne, ba a nan za a yi wannan na gaya maka ba hurumin ka ba ne, ba a nan za a yi mai wannan zancen ba.
Can kike so ki koma? Eh, so nake mu tafi a hankali.
Idan ka ga an yi wannan zancen a gaban mai unguwa zan je in kalele in yi biyayya. Amma kai ka riga ka tashi a aiki.
To, mun kun san kullum masu hankali ne.
Sun sani da su waye ku, ka daina fa maganar manya fa. Kana wani kun san, kun san me ka ce kin san.
Tashin hankalin da nake ciki Ya fi ƙarfin tunaninki.
Me kuka san? A'a, ai ba sai ka faɗa ba. Ana kallon ƙwayar idon ka an san kana cikin tashin hankali.
Wallahi, wallahi, wallahi ba zan sake ki ba.
Kai ma ka furta?
Alhamdulillah.
Me ka zo da shi?
Abin da nake so da kai a nan ɗan agundi shine wannan kana ganin shi shiri-shira haka yana da amfani. A gidan mai unguwa yake. Idan
Wai yana iya magana ma kuwa?
Ina wuni?
Ka ji ba?
Yunwa nake ji.
kai ba na son shirme.
Ka ji? Kai ma yana magana kamar ya haɗi garwashi.
Idan mai unguwa ya zama sarki, da shi za mu yi aiki dinga fito mana da sirrikan cikin gidan.
Wannan ɗin ne zai iya bada bayani.
Sarauta a yi mun nima babba ma.
Ɗan agundi, duk abin da ka ga na yi, na san me nake akai ɗan agundi.
Sarauta a yi mun.
Shi wannan ana ganin sa kamar mashirici, ba wanda zai mai da hankali a kansa. In na ɗauki mai hankali ɗora shi aikin nan, to za a zura masa idanu. Shi kuma wannan za a gan shi gaula-gaula, wawa-wawa, sakare-sakare.
Kuma fa ka ga zancen nan naka akan hanya yake.
Ɗan agundi, duk kai ɗan agundi ko ciya ne ka kashe kanka za ka ɗau kashi, za ka ɗau.
An daɗe da gaya mana ba a mutuwa a dawo. Ɗarimi, yau da sunanka kaga na kira ka. Dalilin wa dalilata, kaga dai wannan tafiya da muke yi da kai, amfanin zunubi aka ce romo.
Ɗan agundi, ina so in fayyace ma abin da baka san na sani ba ɗan agundi.
Ya rufa da iso gurina muka yi magana da shi, ba irin abin da ba mu shirya da shi ba.
Oh, to ka san maganan ma zan yi kenan, dama an ce tabar makunya da hauka ake naɗe ta.
Ba batun hauka ba ne ba.
A'a, to ai, ka san maganar zan kama yanzu. Na samu labarin kana cin amana ta ta ƙasa. Inda na so ɗan agundi, wallahi sai na kau da kai barbashin ka, amma saboda kana da muhimmanci a wurina nake ɗaga ma kafa ɗan agundi.
Ni ko nake da muhimmanci ba a gurinka ba, a birnin Dala gaba ɗaya. Me yasa siyarin suke nema na? Yanzu kan birnin Dala da wanda ita da matasa da magoya baya da zai yi kururuwa ya kwalla ihu a jishi sai an bi shi, kuma mu muke jangolo rigima kuma mu muke kashe ta. Yanda muka dama haka ake sha a birnin Dala, in dai tawaga ne jama'a gari mu taɓija.
Wannan dalilin shine yasa kake da amfani, ashe ka san amfanin ka. A to ɗan agundi, ina so in tabbatar ma za ka zama hakimi, ingantaccen hakimi, zan sa a ma hakimi ɗan agundi.
Ka san me muka yi magana da su?
Bayan na a'a, na sani ba sun baka sanin labar, to so nake in linka masu yanzu yanzu nan.
Ninki nawa?
Zan linka masu su 20.
Yayi kaɗan.
Sun koma 50.
Eh?
Eh, ka san ban taɓa ma ƙarya ba ko? Kuma bayan wannan silallan na maka alƙawarin za ka zama hakimi.
Na'am.
To abin da nake so da kai a nan shine ɗagundi.
Akwai tsohon amawalin mai ɗaki na, bari in na koma gida in fara kwatanta yin rawani.
To abin da nake so da kai a nan ɗagundi, duk wani fitinanne na ilahirin birnin Dala da Bagwarawa da Randa Goma ka san su. Duk wani hatsabibi saboda kai zaman gidan gyaran hali.
To gogar mama da izauna a gyaran hali da kashi har yaransa gaba ɗayan za ƙarƙashi na suke.
To alhamdulillah, so nake idan wata fitina ta taso za ka shiga wani in koma ba, saboda ni ina ganin a ciki abin zai yi tsamari. Wannan shi ne dalilin da yasa na kira ka, za a ma hakimi, amma in fitina ta taso kar ka sake suna na ya fito a ciki, kai aka sani akan wannan fitinas, ni babu ruwana.
Ai gero ya saba ganin ruwa tun ba na surfe ba.
A sosai ma kuwa.
Tare arada da ka kuma shiga taranga kuma a irin wannan mu shiga gaba, me yasa muke a inda muke yanzu kuma Allah yake fitar da mu? Don haka ka sha kurumin ka kurum, ka shirya abin da ka shirya, ka cika alkawari irin na randar su dalla da ka cika a baya. Rawani kuma na gaya ma amawalin mai ɗaki na zan fara kwatanta yadda zan naɗa rawani. Alabashi in na samu hakimi.
Dan agundi, ka bar nana ta maganar rawani. Wannan ana zama sarki, ka zama abin da nake so ka zama a cikin sarautar nan. Kai da za a naɗa ma rawani, me ya kai ka ɗauko wani amawali ɗin matarka kana ɗora a kanka? Naɗa ma fa za a yi, ko an ce kai za ka naɗa da kanka.
Wai yanzu in na zama hakimin rawanin ma sai an mun?
Sai abin da kake so ma ama za ama.
Za mu yi magana.
To dakata ɗan agundi.
Akwai
Abin da yasa na kira ka gefe kai kaɗai. Na san da sani cewa ana sanar da cewa ga wanda ya zama sarki a wurin Dala, akwai gagarumin rikici ba ɗan kaɗan ba.
Da suwa? Suwaye?
A'a, duk abin da ka ji na kamba shi ba na wasa ba ne.
Suwaye? Ba kai maganar su wancan ƙaramin yaron ciro da ne numfashi ma, iskar numfashi na ma hure shi za ta yi ba? Ciro man me? Ka bar ni da shi. Ni ɗan agundi da kake gani, Ni dan agundi da kake gani, ni dan agundi sau nawa na gaya maka?
So uku na je ka ɗan agundi.
To ciro ba komai ba ne.
Dalai ikon Allah, dalai ikon Allah. Masarautar Dala muke nufi, ikon Allah ne a cikin gida.
Duka-duka a nan muka kawo ƙarshen wannan shiri. Za ku iya tuntuɓar mu a shafinmu na intanet dalafmkano.com. A madadin hukumar gidan rediyon Dala FM da kuma mataimaka na musamman Ali Wali da Buhari Isa, Abba Ibrahim Lafazi da ya sarrafa na'ura. A Asma'u Sadiq Baby Nice da na shirye shirin nake cewa mu huta lafiya.
Dala tushen gudu ne, Dala birnin iko, masarauta ce gun yan uwa, mulki ga iko, Dala sun ƙasaita, kwarjini ga haiba, mai dawa kai tari, noma ga kiwo, mai silken yaƙi, da barade tari, mai takobi da mashi,